بسم الله. سيدنا محل لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ورضي الله تعالى عن مولانا القطب المكتوم سيدي أحمد بن محمد بن سالم التجاني، وعن خليفته مولانا الشيخ الإسلامي الحاج إبراهيم ابن الحاج عبد الله نياس، وعن سائر الخلفاء رضوان الله عليهم أجمعين. الحمد لله. Muna ƙara gode wa Allah da ya dawo da mu a wannan zama na dausayin Shehu Ahmad Tijani cikin bayanin tarihin shugaban waliyan Allah Maulanmu Shehu Ahmad Tijani. Jiya zama da ya gabata mun tsaya a inda muke tattaunawa a cikin nasabar Shehu Ahmad Tijani, wanda mun ji dangansa daga kansa zuwa shugaba Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kuma mun ji ɗan ɗaya wato bayani akan kakanninsa. Mun ji cewa girma ne bisa girma, daraja ce bisa daraja ga baki ɗaya a cikin kakannin Maulanmu Shehu Ahmad Tijani radiyallahu anhu wa ardahu anna bihi amin. Alhamdulillah, yau za mu ci gaba inda mun ji nasabarsa ta ɓangaren mahaifiyarsa ta mahaifinsa. Yau za mu yi ɗan kewaye a cikin nasabarsa ta ɓangaren mahaifiyarsa, sannan mu shiga cikin alaƙarsa da ‘yan uwansa da kuma irin soyayyar da yake nuna wa ‘yan uwansa da alaƙarsa da mutanen garinsa ko ƙasarsa, da irin soyayyarsa da yake nuna wa mutanen ƙasarsa, da alaƙarsa da sharifai, da irin soyayyar da yake nuna wa sharifai. Lokaci ya ba mu dama har mu tuƙe zuwa alaƙar Shehu Ahmad Tijani da Ƙur'ani. Kamar yadda ya gabata cewa shi Sayyidi Muhammad mahaifin Shehu Ahmad Tijani, wanda ake mai kinaya da Ibn Amru, shi ya kasance wato jika ne na Muhammad bin Salim, wanda shi Muhammad bin Salim mun ambata shi ne wanda ya fara sauka a cikin wannan gari na Ainu Madi. Shi garin Ainu Madi gari ne wanda Sayyidi Muhammad bin Salim ya sauka ya haɗu da Bani Taujina, wanda aka ƙulla wato alaƙa ta auratayya tsakani. Wani zai iya tambaya, to wace ce ƙabila ta ainihi, wace ce ƙabilar Shehu Tijjani ta ainihi, kuma kafin su sauka a Ainu Madi daga ina suka taso suka zo Ainu Madi? Sai na ce maka, ainihin ƙabilar Shehu Ahmad Tijjani wata ƙabila ce ta Larabawa tsantsa wanda ake ce musu ƙabilata Ubadata. Ƙabilata Ubadata. Wannan kuma ya samo asali ne sabida wato wirasa da wannan ƙabila ta yi ta ainihi tsantsa tun daga tushen farko, domin dukansu sharifai ne suka faffantsama. Ta samo asali ne tun daga tushensu farko Da tamassukinsu da Allah, da tamassukinsu da manzon Allah, da tamassukinsu da sunnar Qur'ani, da tamassukinsu da ibada. Wannan dalili ne wato da suka haɗu sai ake musu laƙabi da wannan ƙabilar Ubadata. So wannan ƙabilar ita kuma ta kasance sun sauka bayan abin da muka ambata jiya na dalilin da yasa aka tarwatsa jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya fara wannan hijirar wato kakan Shehu Ahmadu Tijani dan Muhammadu Nafsu Zakiya, Ahmadu kenan, wanda mun ji cewa Muhammadu Nafsu Zakiya kashe shi akai. To mahaifinsa ma Abdullahi Kamil kashe shi akai saboda wannan saura da guguwa da ta taso ta Bani Umayya da Abbasiya, ana yaƙar jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ga ba za su iya zama ba. Haka mun ambata irin jaulanin da suka yi, sun sauka a Masar, sun sauka a ƙasar Hindu, sun sauka a ƙasar Iraki, sun sauka a Kufa, duk ba don komai ba don su tsiratar da rayukansu da mutuncinsu. To a irin wannan ne haka suka yi ta fantsama, Allah ya turo su wato garin Maghrib, shine yammacin duniya kenan, wanda su ƙabilan nan ta Shehu Tijjani ta kasance wato ana mata laƙabi da Bani Ubadata, ƙabilar Ubadata, ƙabilatu Ubadata. Kakannin Shehu Tijjani da dukkanin 'yan uwansa sun kasance 'yan wannan ƙabilar, kuma suna zaune ne ko kuma sun sauka a wani wato bilmashriqi a yammacin Jazair, a yammacin Maghrib. A nan suka yada zango kuma suka yi ta yada addini, suka yi ta yada ibada da taƙawa da tsoron Allah ga al'umma. To daga nan wato bayan shuɗewar zamani sun kafa daular su, ma'ana sun kafa ƙabilar su, 'ya'ya da jikoki. To ƙa'idar su suna yawan wato suna yawan fita domin yaɗa addinin kakansu manzon Allah, suna yawan fita domin shiryatar da bayi da janyo bayi zuwa ga Allah. Kuma wa'annan kakan Shehu Ahmad Tijani suna ɗaya daga cikin wanda suka yaƙi da Mr. Amirun, wa'anda suka zamanto masu juyin ya hali turawan wannan lokacin. Sun yi yaƙi da su matuƙa, kuma sun yaƙe su, sun kore su. Da taimakon su ne aka kori Faransa daga wato tasirin Faransa da Faransawa daga wato Maghribil Aqsa baki ɗaya da wa'annan ƙasashen. To suka taso daga nan sashinsu daga wannan ƙabila inda suka yada zango, ƙabilatu Ubada, suka yi zango a cikin Maghrib. To daga nan wasu daga cikinsu suka taso, bayan sun taso suka yada zango su kuma a Maghribil Aqsa. Bayan sun yada zango suka yi ta hayayyafa, suka yi ta hayayyafa, kuma suna yada addini, suna yada shiriya, suna yada shiriya da ilimi da salaha, ana tsarkakewa bayi zuciya. To hakanan irin jaulanin su da suka saba, nan ma wasu suka taso. Kakan Shehu Ahmad Tijani Muhammad bin Salim, shi kuma ya taso, da yake shi ba mazauni bane tun da ya taso, mutum ne mai.